Zuhuri, shi kuma ya samu daga Zuhuri an Urwa. Allah sa kun gane abin da nake faɗa ko? An Urwa, daga Urwa, an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ƙara mata yadda, annan mar'atan min Bani Makhzumin saraqat, wata mata daga cikin kabilar Banu Makhzum ta yi sata. To su Banu Makhzum baka gane su waye ba, su ne kabilar su Abu Jahali. Ina fata kun fahimta. Yawwa, su ne kabilar su ne su Abu Jahal, irin Walidu ibn Mugira, irin su suwa ne, irin su Walidu ibn Mugira, irin su Khalid ibn Walid, irin su har Umar ma yana da dangantaka da su Banu Makhzum, din da shi Bani Adi ne da sauransu ne. Wato su a lokacin a jahiliya suna gasa ne da Banu Hashim, ko suna gasa da mene? Banu Hashim. Suna gasa da ko Banu Hashim, haka suke gasa da su. In wannan sun yi, su ma su. In wannan ya ce da mutum 1000, wannan ya ce da mutum 1000 shi ma. In wannan ya gina rijiya, wannan ya gina. Wato ana gasar samun siyada, daraja da kima. Yana ga cin abin da ya hana su musulunci. Ba ba san gaskiya ba ne, amma saboda yanzu in suka sallama wancan rigirgen da ake, an zama kankan kan kenan. Da haka mutane masu kuɗi, masu mukamai, masu kaza da kaza, yau sai aka ce yarsu ta yi sata, za jama'a ta yi sata, za a yanke hannunta. Ai abin kunya ya gama haɗuwa a nan. Allah sa kun fahimta. Shine ahammatum amrun Makhazumiya, al'amarin Makhazumiya ya dame su. Sarƙa ta yi sata. Faƙalu, suka ce, man yukallimu fi hannabi sallallahu alaihi wasallam, waye zai iya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam magana game da ita wannan mata? Ai uwar shi ce ko ba Quraishiya. Falam yashtari ahadun an yukallimahu, ba wanda ya ƙarfin hali, shine ijtira'u, ƙarfin hali, ba wanda ya ƙarfin halin ya mai magana. Fa kallamahu Usama bin Zaid, amma sai Usama dan Zaidun sai je mai magana. Wataƙila ƙarancin shekaru da ƙarancin ilimi mai yiwuwa haka. Kaka za ka same shi, Usama kai ne hannun dama manzon Allah, ba mai iya mai magana. Aka ɗora shi akan keken guragu kenan, ko ba haka ba? Aka tura shi je kuma aka mako shi. Aka mana kai ne mai kaza kaza, ka je kai an kai mai magana shi kenan. Shi kuma sai yake ganin kamar abin arziki zai yi. Amma gara ma da ya je muka ji wannan karatun, inda ya ce ba zai je, kaga ba mu samu wannan karatun ba, ko ba haka ba? Fa kallamahu, sai manzon Allah magana. Fa qala, sai annabi ce, to yanzu wannan magana ba taka bace kai kadai, ai assembly a taro akwai huɗu ba, za a faɗi hukunci. Kun gano wani abu? Shi sa wani lokacin za ku ji muna wasu abubuwa sai ku tawaki, za ku ji muna wasu raddi. Na ce maku wasu maganganun da muke yi da irin su Malam Albani suna yi, ko su Malam Jafar, ko su Malam Idris Abdulaziz suna wasu maganganu, ba fa ana yi saboda shi wanda ake wai zai dawo ya tuba ba ne. Idan ya tuba riba ce, amma ana yi saboda a watsa bayanai ne ga sauran mutane su ji, su fahimci hakikanin da abubuwa suke. Amma wani ya riga yanke shawara shi bid'a zai, ko ya mutu a bid'a zai mutu. To dan me zaka wani za gane da shi? Dan Allah ga mu karatun za a gane Dahiru Bauchi ce da yin dariƙa. Yanzu wancan dan atibitinan da yake batar da yara a can ƙasar Doma, nan ƙasar Doma, mai sunan su Nasarawa. Dan Allah akwai karatun za ka yi mai ɗin dariƙa? Eh, da wannan yaro wani ko Anisi ne ko menene da Anisi da Zazzake ka akwai kan zaka zazzake daina shi'a ne? To amma ka tashi wa'azi ya za ka yi? To za ka mai da martani akan abin da suke faɗa ne saboda kai protecting addinin mutane, ka gaya masu gaskiya su gane ƙarya da keken can wajen. Wani sai ce ana zage mutane. In kuma ka fito, tunda sun shahara da abin su ke yaɗa ba, inda baka fito ba sai ka iya bayanan ka gama kaf da ƙyal a samu 10% su mace na ka dosa. Inda zan ta bayani, jama'a ji tsoron Allah, Allah dai shi kaɗai ne, bai kamata ana wa Allah shirka ba, domin shirka ita ce laifin da tafi kowanne zafi a wajen Allah maɗaukakin sarki, ita ce Allah baya yafewa kaza din na gama sai ku ta ku ce sadaqallahu azim. Amma na ce a na ji wani zindiki ya je kabarin wani wai wani wanda ake ce wali, na kawo kissar abin da ya faru. To yanzu attention ɗin kowa ya zo kan abin, to sai faɗi hukuncin sai kowa ya gane. Har shi wanda ba zai so ɗin ba shi ma dai ya san abin da aka faɗa. Amma ka dunkule, akwai abin da ke baiwa a dunkule shi malam. Yan bida suke da wani ɗabi'ar su dunkule abin da yake buƙatar mene bayani, abin da yake buƙatar bayanin shi kuma fa, abin da yake bayani a dunkule kuma fa sai su ta sharhi.
Ina fatan fahimta. Ka duba, an ce la ilaha illallah, ba a bauta da bisa canta sai Allah maɗaukakin sarki. In suka wajen sifatin Allah subhanahu wata'ala wanda ke buƙatar bayan da sharhi, sai su dunkule a ce dai kawai Allah da ya sani, ka ai magana. Kun fahimta? Abin da ake nufin kuma ake so a dunkule, sai kuma sai su ta mene bayani cewa Allah baya sama, Allah baya ƙasa, ba fari bane, ba baki bane, ba sun ta sharhin abin da shi kuma a dunkule zo. Ina fatan fahimci wani abu. Haka suke, in abu ya kama na bayani filla filla sai gaba su yi ba. Shi sa yana ga cikin mizar da yasa wasu malaman kaga Allah ya sa albarkacin da wasu shine warewa ke da suke yi. Amma da yawa wanda suke dunkule maganin su yi su wai a matsayin hikima suke gani. Mun ba ma tuhumar su ikhlasin su, ina fatan fahimta. Amma su kasu tumci ikhlasin mu da kuma iyawan mu, yadda mu ci ta su kasu ci ta mu su ma. Kowa ya ɗauke da ya ɗauka akan tsarin usulubin da awarsa. Amma mu abin da muka fahimta shine sai an buga misalai, wani lokacin sai an kira suna. Shi sa Allah ya kira sunan Zaidu watakila a cikin Qur'ani, saboda mutane su fahimci wannan al'ada fa an kashe ta, ta mutu, tunda ba inda ka ɗan ƴar ɗanka da ka haifa. Dan Allah ce kar ku kira su, ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu indallah. To wataƙila wani yana kallon kai wani faɗana ne fa na tabbanin shi, amma to Allah shi to aka ce ga kai Zaidu saka shi ya aura, kaga ko ba a haka. Ina fatan fahimci wannan abin. So Allah dai samu dace. Don haka wani lokacin katin da mu yi mutane suna wasu na guni guni suna ganin tuhuma da rashin hikima ko kuma da cin mutunci. Allah ya sani ba wanda muke magana a wannan matsayin da mutum mutuncin shi. Muna faɗa muku cewa mu da a ce akwai wata addu'a ko wani kalma da wani usulubi da mutum zai yi da ka faɗa kowa ya gane, to da shi za mu yi. Kai wallahi ba wai musulmi da yake wani laifi a musulunci ko biɗa ba, wallahi George Bush da Tony Blair da suwaye, da akwai katin za mu su musunta da mun yi, da akwai zami mu hana su ɓanna da suke da. Hatta wannan bai hudan na mai sai kwannan Netanyahu, billahi lazi ya musulunta mun fasa ya musulunta akan yi mutu a kafiri ya zama mutumin kirki. Amma kullum sai ga ana jifa, musamman ka duba Malam Isa Albazi Bauchi, faɗa yake da abubuwan da su ma malaman suna faɗa, abubuwan da ba iya faɗa shi ke fitowa ya faɗa, ya fayyace abun. Amma sai a koma gefe, sai a ɗauka abu mene matsayin shine kawai cin mutunci, ana zage-zage. Kuma ka ce mutum ya kawo inda aka yi zagin, sai ta muzu-muzu da ido ne, kuma bai iya kawo wajen da aka yi zagin ba. Sai dai ce to amma dai malamai, to aka ce maka malamai ba sa kuskure? Yanzu Usama jahili ne? Ba malami ba ne? Cikin ya zo ya kuskure, annabi ya asambilin ko ya faɗi cewa to wannan fatau da Usama zai tafi kuskure ce, ba daidai ba ne.